Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan darasi zai mana bayani ne akan in mutum yana da buƙata ko muradin sanin wayewar garin yau misali, shin zai samu alkhairai su shigo ko kuma ba zai samu ba, ko kuma matsakaici ne? To wannan shine darasin yau. Zan ba da hukunci ɗaya zuwa biyu ta yadda mutum zai gane yadda wunin shi zai kasance. Amma kafin nan ga wata 'yar takaitaccen sanarwa wanda ina ga tana da amfanin gaske. Durus na YouTube da muke ɗorawa, mun buɗe group na WhatsApp guda biyu wanda insha Allahu a ciki zan na koyar da durus a tsanake tare da ƙarin bayani fiye da YouTube, saboda YouTube kana yi ne a gurguje, amma can zai kasance bayani ne cikakke. Abin da ake a cikin groups ɗin kuma abu biyu ne. Na ɗaya, insha Allahu zan koyar da abin da ya shahi ramli tun daga tushe, tun daga asali. Zan na tsawaita bayanai a cikin darussan. Sannan group na biyu kuma shi abin da ya shahi koyar da yanayin hisabi ne. Kenan wanda ya ga yana da muradi ko yana da buƙata yana iya taɓo ni bisa wannan namba na WhatsApp. Kenan sai mishi ƙarin bayani in ya ga yana da ragaba ko kuma kwaɗayin yana so ya koyi ɗaya daga cikin wannan iliman ko kuma duka biyu a bidikka, ma'ana daga tushe da ainihi da kuma cikakken bayani, sai ya shiga group ɗin kenan, ma'ana sai in saka shi. Amma group ɗin ana biyan wani abu da bai taka kara ya karya ba. Mu je darasin kai tsaye insha Allah. In mutum ya zana ramnin shi ya fitar komai da komai kamar yadda na yi haka misali a nan min babin koyawa ne, to abin da zai yi na farko, ya ɗauki gidan ɗaya da gidan bakwai sai ya aifa, sai ya ga me za su bashi. Gidan ɗaya da gidan bakwai in suka baka shakali sa'idi, shakali sa'idi tsaf, to abin da yake nihi wunin nan alkhairai za su samu, kuma za ka yi wuni mai kyau insha Allah, kuma baka da wani matsala abin da zai je ya zo, wuni ne mai alkhairi. Saboda da yawa suna wayar gari wanda suka kasance mabuga ramli suna buga, suna so su san ya ne wunin yau, me zai shigo, me zai fita, akwai alkhairi in fita ko in yi zamana. To wannan da wannan zaka ɗauka, gidan ɗaya da gidan bakwai sai ka buga. Kaga yanzu mun buga jama'a za ta bamu a raml babil misali kenan, kaga jama'a muhtajiza ce. Zan je bayani a gaba akan muhtajizin shakali. To in ya kasance sa'idi ne fakat kawai ranan nan, in mi kake da buƙatar ka nema ma ka nema, insha Allah rana ce mai kyau a gare ka, kuma alkhairai za su shigo. In kuma ya kasance nahisi ne, to bil akas, gaskiya akwai akasi. Rana kila in ma kana da buƙatar wani abu ba lalle ta samu ba, saboda wunin ba mai kyau ba ne gare ka, ko kuma wuni ne wanda baka da nasarori a cikin shi. Sannan bayani na gaba, in ya kasance muhtajizi ne kamar ijtima'i, kamar jama'a, kamar da sauransu dai wanda suka kasance matsakaita ne, to me hukuncin? To zai kasance la hadha wala za, baina baina, kai ba ka rasa duka ba, kuma kai baka samu yanda ya kamata ba, gwargwadon yanayin kyawun shakalin, kuma gwargwadon yanayin samunka, kuma gwargwadon yanayin kyawun wunin ka na nan. Sai mu je hukunci na ƙarshe kenan. Hukunci na ƙarshe, za ka zo ka ɗauki gidan takwas, mun sani gidan inkis ne, sai ka aifa shi da wanda ya zo bakunta gidan shi, sai ka buga ka gani. Gidan takwas inkis za ka ɗauka, sai ka buga da wanda ya zo, ko ma wani shakali ya zo gidan, sai ka buga. Kaga yanzu misali na an mun buga da inkis, misali bari mu gwada, misali bari mu gwada kenan. Kaga a gaggauce ɗaya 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 kenan, abin da zai fita shine ɗariƙi. Kaga tariki ma muhtajizi ne, kamar yadda dama nan shi ma ya gwada ma cewa jama'a ce za ta fita muhtajiza ce kenan. Wuninka in irin haka ne, kaga ba yabo ba fallasa. Amma in nan da nan gidan takwas, abin da ya sabko a gidan takwas da kuma asalin mai gidan inkis kenan, in ka buga in suka baka sa'idi to babu matsala. In kuma suka baka nahisi to akwai matsala. In kuma suka baka muhtajizi to wuninka la hadha wala zak, baina baina ne kenan. A kai ba za ka yi farin ciki 100%, ma'ana ba za ka samu wadata ba ko kuma abin da kake da muradi a rannan. Ma'ana dai wunin ba cikakken kyau gare shi ba ta hanyar samu, ma'ana kuma baya da matsala sosai, baya da sharri sosai. Amma in ya zama akwai inkis, in ya zama inkis ya aifi wani shakali wanda yake nahisi, to wasu ma sukan yi zaune a gida ba sa fita saboda gudun abin hatsari ko wani abin nan, duk da cewa ba a kaucewa kaddara Allah, amma dai yanayin samu in ya kasance nahisi ya huta anan ko kuma ya huta tsakanin 1 da 7, to gaskiyar magana ba lallai a samu abubuwan da ake da buƙata ba, kamar wunin dai baya da armashi sosai. To wannan shine ƙarshen darasin. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.